Da Allah ya ce wannan su ne jin daɗin duniya. Ko mulki aka baka, mulkin naka yana gudana ne da jin daɗi a sadda kake ganin 'ya'yanka da matanka. Za a baka mulki ba 'ya'ya ba mata, ko Annabi Adam a sadda Allah ya halicce shi a cikin gidan aljanna bai samu cikakkiyan kwanciyar hankali ba sai da Allah ya ce wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjukal janna. Muka ce ya kai Annabi Adam, ga mata nan mun baka, ka shiga aljanna ka samu natsuwa da kwanciyar hankali. To 'ya'ya suna zama ni'ima, suna zama kuma azaba. Wanda zai zama masa ni'ima shine wanda yayi ƙoƙari suka zama mutanen kirki, wayannan 'ya'ya sun zama masa ni'ima. Wanda suke zama masa azaba shine wanda ya bari suka lalace, wannan 'ya'ya azaba ne gare shi. Tun a duniya za su azabtar da kai kafin a je lahira. Tun a duniya za ka fara ganin azaba, za ka fara ganin rashin imani, za ka fara ganin rashin tausayi, za ka fara ganin rashin jin kai, za ka fara ganin abubuwa kala-kala na wanda ba zai faranta maka rai ba game da su. Wannan ya nuna maka cewa sakamakon abin da ka shuka ne na ba su mummunar tarbiyya, ga ta nan ta zo tana cinka. ‘Ya'ya nawa ne yau suke tausayin iyayensu, suke jin kansu, kuma hakan yana biyo baya ne sababbiyan iyayen sun yi sakaci ta wasu hanyoyi har yaran suka zama haka. Ba sa koya ma yaran cewa in kun girma ku ji tausayin mu. Har kullum nuna ma yaran suke mu ne masu jin tausayin ku, ku ko ku ji tausayin mu, oho. Yaro ko baka nuna mishi ya ji tausayin ka ba zai ji tausayin ka ba. Shi ma kanshi ya ji tausayin ka koya mai ake yi. Koya mai ake ba koya mai ake yi ya ji tausayin ka. Koya mai ake taimake ka. Koya mai ake ji kanka. Koya mishi ake yi. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana ‘ya'ya a matsayin ni'ima kuma ya bayyana su a matsayin jarabawa. Ku duba yadda Annabi yake son ‘ya'yansa, ku duba yadda Annabi yake son jikokinsa. Samun mutum mai son ‘ya'ya irin manzo Allah abu ne mai wahala, bai yiwuwa. Mutum ne mai son yara. Da Annabi saboda tsananin son yara da yake, in ya zo wuce ga yara a zaune sai ya musu sallama kafin ya wuce. Yara ne amma sai ya musu sallama. Yana huɗuba akan mumbari ya hango jikokinsa Hassan da Husaini sun taho, ya sauka daga kan mumbarin ya bar huɗuban, ya je ya ɗauko su, ya rungumo su, ya zo ya tsaya gaban mutane, ya ce inna ma amwalukum wa auladukum fitna. Yaranku da dukiyanku fitina ce, jarabawa ce. ‘Ya'yanka za su zama maƙiyanka in baka bi Allah ka ɗora su akan hanyar Allah ba, za su zama abokan faɗanka. Domin Allah da kansa ya ce inna min azwajikum, inna min me? Inna min azwajikum wa auladikum me? Aduwwan lakum, aduwwan lakum haka Allah. Allah ya ce cikin ƴaƴanku da matanku, Allah ya ce akwai maƙiyanku. Akwai wanda suke maƙiyanku ne. Ɗanka ne amma maƙiyinka ne. Matarka ce amma maƙiyarka ce. Haka yana faruwa ne sababbiyan ka zama maƙiyin Allah, sai Allah ya haɗa ka da ƴaƴanka zama maƙiyanka, matanka zama wa maƙiyanka. Da ku fahimci abin da kyau? Akwai uban da ake ba mu labari, dan saboda rashin imani da rashin tausayi irin nashi, uban na kwance bayi da lafiya. Yana kwance bayi da lafiya saboda ƙosawa da yayi uban ya mutu, ya gaji abin da uban ya bari. Kawai sai ya tafi wajen ai inda uban ke aiki, ya je kai rahoto ya ce uban ya mutu. Da haka pension ɗin uban da komai a tattaro masa. Alhali uban nawa na raye. Ya je aka caccanza duk abin da za a canza. Kwana biyu uban ya ga duk abin da yake zuwa mashi na kuɗi na pension baya zuwa. Sai ya ce a bincika, aka ce ai dan ɗaya daga cikin ƴaƴanka ne ya zo ya ce ka mutu. Aka tattara komai aka bashi. Wannan fa ɗanka ne. So kaga ashe lamari na abin da ya shafi ƴaƴa da kake ganin su, akwai ni'ima, akwai nikima.
Idan Allah kana so ya shirye maka da yayanka, na farko dole sai kai ɗin ka fara bin shiriyar Allah, kafin kuma shiriyar da Allah zai baka kan yayanka ya zo. In ka zama ɗan adawan Ubangiji, to yayanka za su zama ya adawanka. Allah sai ya amfani da yayanka ya maka azaba. Wannan adi aya da ya ce ya ku anfusakum wa ahlikum nara, ku tsare kanku da iyalanku, sai ce daga me? Daga wuta. Wa qudu hannasu, sai ce me? Wal hijara, wanda makamashin wutan jahannama mutane ne da duwatsu. Jahannama ba ta da abin da ke ci sama da abu guda biyun nan. Mutane ne za a ta jefa mata na ci, sannan a zuba mata duwatsu. Su kuma zuwa ka san su tunda ba mutane ba ne ba ruwansu, amma kai dan adam ai zaka ji zafin. Ashe sai ce me? Alaiha mala'ikatun, wanda a cikin wannan wuta akwai mala'iku gilazu masu tsananin kaushi, shidadun masu tsananin wa ƙarfi. Akwai mala'ikan da tunda aka halicci jahannama ya daina dariya. Tunda aka halicci jahannama ya daina dariya, saboda lamarinta ya wuce yadda kake tunani. Da Allah ya ce ku tsara kanku da iyalanku daga wuta. Me hikima da Allah ya ce mu tsara kanmu da iyalanmu, bai ce mu tsara kanmu kawai ba? Saboda in ka tsare kanka daga shiga wuta, iyalanka suka je wuta, to akwai sauran me? Akwai sauran rina a kaba. Kuma idan kai ya haɗawa tsakanin tsare kanka da iyalanka, don mai yiwuwa rashin tsare iyalanka daga shiga wuta yana nufin wani lokaci ko da ka tsare kanka, su ɗin za su iya sabbaba kai maka je wuta. Don misali, ka bar matanka ba ta sallah, ka bar matanka ba ilimin addini, komai tana yin shi akan doron jahilci. ‘Ya'yanka babu ilimi, komai suna yin shi ne akan rayuwa kawai. Wa'innan duk ka zira musu ido, kai kuma ka zo masallaci kana ta istighfari. In ka shigo gida ba ruwanka da ka tambaya sun yi sallah ko ba su yi ba, ba abin da ya dame ka game da wannan. An mutu, ka mutu, sun mutu, an je lahira. Allah ya ce su tafi wuta, su ce a'a akwai matsala. Menene dalilin da zai sa a ce su je wuta? Allah ya ce me kuka yi? In suka ce ba su yi sallah ba, ba su tsaya kan addini ba, wanda za a tambaya wane ne shugaba a kansu? Wanda yake kuma shugaba a kansu kai ne. Idan aka bincika aka gano cewa dalilin rashin tsayawansa akan addini tafiyan su wuta, ka ba da contribution ta hanyar ganin suna yi ko ka tilasta su akan su tsaya akan addini, ya zama baka yi wannan ba, to Allah sai ce kai maka bi su. Shikenan. Ya ce kai maka bi su. Sun maka sanadi yanzu. Kamar yadda ka zama sanadi na hallakansu, su ma zama sanadi na shigan kauta. Yasa annabi ya ce wato ainihin kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya. Dukkan ku ana ba ku kiwo ne, kuma wallahi sai an tambaye ku game da kiwon da aka ba ku. Amma wani zai iya cewa to Allah ya bashi da yayi iya abin da zai iya, yara ya lalace. To ka iya naka ko shikenan, ka fita kenan. Shi yaron da ya lalace yake kai bi shiriyar da ka zo da shi, wannan shi ta shafa, amma kai ka tsira, ka sauke abin da Allah ya dora maka. Dan ana samun haka, uban zai yi duk ƙoƙarin da zai yi, yayansa tsoro akan hanya ta kurai su bijire. Wannan kan ya je lahira yana da hujja. In Allah ya tambaye shi ya ce me yasa ɗanka ya lalace, me yasa ya kauce, ya ce Allah na yi sun ƙi. Shikenan sai Allah ya ce to da gaske ne yayi, an gano. Sai a ce shikenan, wannan matsalar ku ce ba matsalar baban ku ba. Amma abin mamaki za ga yanzu iyaye suke goya ma 'ya'yansu baya akan su bijirewa Allah. Ba da kawai saboda soyayyen abin da 'ya'yan suke so, shi iyayen kuma suke so yanzu. Yarinya ne za ta fita babu hijabi da shiga ta tsaraici, uban na raye, mahaifiyar na raye, yana kallo kuma wallahi za ga abin mamaki uban dattijo ne. Amma yana kallo za ta wuce da kaya, kana kallonta kana kallon suran jikinta. Amma ba abin da ya dame shi. Za a zo za a yi aurenta, za a zo a ce an zo an kawo komai na aurenta, a je a kama guri, a je a yi fati, a yi baɗala, a yi zinace-zinace, a yi shaye-shaye. Duka yana kallo ya ce ai Shi ba abin da ya dame shi kawai shikenan. Duk yana kallon wannan ba zai hana ba. To kaga wannan ya ba da gudunmawa wajen su lalace. Shi ya goya musu baya su yi. Wani ma sai ga wanda aka aura ma wanne ma zai zo ya ce shi fa yarinya na a ba shi amarya za su je su yi fati. In ba haka ba sai da a fasa aura. Su kuma tunda suna tsoro ko kuma suna neman kai da yarinya ne haka za a yarda. Sai a ce ai na rana ɗaya ne. Shikenan an saba wa Allah, su sun manta, Allah bai manta ba. Wa ma kana rabbuka nasiya. To a wannan babu idan muka duba babu daɗi kai uba ka bar ɗanka ya je wuta,